Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 95. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Sai dai duk abin da zuciyarta ke fassara mata takan tura hakan a ranta. Amma a kwanakin nan sai irin kallon da take jifan Manal da shi ke tsaya mata a rai. Don kallon yana kama da irin kallon kishi da jin zafi. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. A ganinta ko kishi ne irin na facalanci bai kamata ya kasance haka ba. Don kishin facalanci ga wanda ya saka kansa kusan na hassadar mijinki ya fi mijina ne. Ko mijinki ya fi miki hidima fiye da nawa. Abu na ƙarshe, yanda Sam Nibras ba ta acting irin na matar gida ga mijinta a wajen Fauzan. Fauzan kullum a nan sashin yake cin abincin safe da yamma. Weekend ma har da rana, ita ma kuma nan ɗin take zuwa ta ci. Sannan ko zaman cin abincin aka yi ba za ta tashi ta zuba ma Fauzan ba. Sai dai kawai ya zuba da kansa. Kai za su iya yin zaman awa 2 a sashin ma baka ga sun yi ma juna magana ba. Amma idan AA na nan da ya yi magana ko ba da ita yake ba za ta saka baki. Idan kuma har AA ɗin baya sashin Ummu ko ya yi tafiya, to ba za a ƙara ganin Nibras a sashin ba. Ya ilahil alamina. Allah, kada ka sa abin da nake hasashe akan yarinyar nan haka ne. Lalle kam da ta cika mara hankali kuwa. Da auren Fauzan a kanta ta rinƙa son wani namijin? Namijin ma ɗan uwansa? Kai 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 kai, wannan kwamacala ba na fatan ta kuwa ko da a mafarki. Shigowar Sahiba da yara ya katse Ummu daga tunani. Fuska da murmushi ta kamo Naufal jikinta. Sahiba kuma ta zauna tana gaishe ta, ita ma dai abincin ta zuba. Ummu kawai ta girgiza kai. Wannan lalacin na surukan nasu na bata mamaki. Matsayinsu na tsofaffi ba su dafa sun kawo musu ba. Sai dai kullum su zo sashinsu su ci. Ko da yake nan ɗin dai kawai suke zuwa. Dan ita mami bata ɗaukar makanta hakan ba. Hasali ma faɗa take akan ya kamata Ummu ɗin ta taka musu birki. Ita ko sai dai ta dariya kawai dan ba za ta iya ba. Ko ba komai da yaranta su wahala da rashin abinci daga matansu. Gara su zo nan su ci ɗin, hankalinta zai fi kwanciya. Kowa na ta cin abincinsa hankalinsa kwance. Sai dai hankalin Sahiba ne Bras Nuratu duk akan AA da Manal ne. Yayin da su kuma hankalinsu baya kan kowa. Abincinsu suke ci kawai a plate ɗaya. Ƙasa-ƙasa AA na takalar ta wai abincin babu wani daɗi. Ita ko tana hararsa ƙasa-ƙasa ba tare da ta tanka masa ba. Sai da ya ishe ta ne ta kai hannunta ta ƙasan tebul ɗin ta mintsine sa. Ido ya ɗan rumtse tare da cije leɓɓansa don ya ji zafi. Kafin shi ma ya saka nashi hannun ta ƙasan tebul ɗin ya riƙe hannun da ke mintsinin nasa. Ta yi ta yi ta ƙwace ya ƙi saki, dole ta haƙura. Shi ko ya ci gaba da murza hannun da wani irin laushi da santsi yake masa. Yayin da yake murza hannun sosai tsigar jikin Manal ke tashi, amma ta dake abinta. Abin da Manal bata sani ba, tuni 'yan sa idonsu sun fassara abin da hannayensu ke yi a ƙasan tebul ɗin. Musamman da ya kasance lokacin da Manal ta mintsini AA ya lumshe idonsa ya cije leɓɓansa. Ita kuma yanayinta ya canza da ya kama hannunta yana murzawa. Su duka ukun zukatansu yi suke yi tamkar za su babbake. Yayin da sam babban yaya da Fauzan da Ummu ba su san ma me ke faruwa ba, hasali ma firarsu suke yi. Rashin saka bakin AA a firar kuma sun san wannan normal ne daga halinsa. Ba kowace fira bace zaka ji bakinsa sai idan ya so tankawa. Balle masu Sahiba na wajen. Kowa ya san baya fira da su. Daga gaisuwa babu abin da ke sake shiga tsakaninsa da su. AA neman har mutsama Manal jiki yake yi. Da haka babu shiri ta miƙe tana fusge hannunta wai ta ƙoshi. Kallonta Ummu, babban yaya da Fauzan suka yi. Yayin da AA wani shegen murmushi ya ci gaba da cin abincinsa. Murmushin nasa ya ƙara tabbatar ma da 'yan sa idon abin da suke hasashe. Da wani gefen kuma ya motsa zukatan Nibras da Nuratu don abu ne da ba su saba gani ba. Lallashin Manal Ummu ke yi akan ta ƙara ko kaɗan ne. Cike da shagwaɓa ta ce, "Allah Ummu, da gaske na ƙoshi, zan yi amai idan na ƙara."
A mamakin kowa sai suka ji AA ya yi ‘yar dariya. Shagala matan suka yi da kallonsa. Don har saki ba ma dai mamaki ne da baibaye ta. Wai AA da dariya. Babban yaya kan murmushi ya zuciyarsa fes da ganin farin cikin autansu na ta dawowa. Fauzan kuwa tsokanar tasa da ya saba yi yayi. Yayin da Manal ke kallon Ummu kamar za ta yi kuka. Ummu, kin gan shi yana min dariya ko? Kallonta AA ɗin yayi kana ya ce, ke fa matsala ta da ke sharri bestie. Shikenan ba zan yi dariya ba? To in ba tsarguwa kika yi ba me kika yi da zan miki dariya? Hararsa ta yi, fu ta bar wajen. Dariya ya ƙara sanyawa cikin ɗaga murya ya ce, eh Allah ya raka taki gona. Amma fasa tafiyar to. Manal ɗin ta faɗa tana dawowa. Sai dai kujerar gefen Ummu ta ja ta zauna yanzu hatta Ummu dariya take yi. Haka ma babban yaya da Fauzan. Su dai matan da alama abin haushi ma ya ba su. Don kowacce ta ɗauke kanta. Cike da lallashi Ummi ta kalli Manal ta ce mata kin ga ƙyale shi bestina. Kin ga ƙyale shi bebi na, ya kamata zuwa yanzu ki saba da halin auta. Dan ya ga ma kina fushi shi yasa yake tsokalar ki. Kin bari ya ga lagon ki ne. Amma ki bari mu ma za mu gane nasa ai. Gwalo Manal ta masa tare da kashe ido ɗaya. Sai ya haɗe fuska yana hararta. A kan lips ɗinsa ya furta cewa, zan kama ki ne Allah ya kai mu China. Tsaf ta gane abin da ya faɗa. Don wannan siga ce da suke ma juna magana a baya idan ba sa son wanda ke kusa da su ya fahimta. So sai ta ji gabanta na faɗuwa. Ita dai zuwa wannan China ɗin da tana da yanda za ta yi da ta cire kanta a ciki Allah. Gashi ta ga Abba bai da niyyar hanawa. Babban yaya ne ya fara barin sashin. Dan ya ce ya gaji bacci yake son ya yi. Sai Ummu ta kora Sahiba ita ma. Manal ma bata zauna ba ta tattara kayanta ta wuce ɗaki a cewar ta aiki za ta yi. AA ne ya zama na huɗu a cewarsa shi ma zai je ya yi aiki ne. To dama dai ne Brass da Nuratu dan shi suke zaune. Sai dai da kunya ai su ce su ma za su wuce ɗin. Da haka suka ɗan daure suna taya Ummu fira. Dan AA ya ja hannun Fauzan suka fice tare kamar za su yi magana ne shi ma kuma bai dawo ba shiru. Dole su ma cikin dabara suka yi ma Ummu sallama suka gudu. Da kallo kawai Ummu ta bi su. Sai ma duk ta ji sun fara bata tausayi musamman ma Nibras. Za ta ci gaba da mata addu'a Allah ya cire mata shaiɗancin nan a zuciyarta. Za kuma ta dinga bata shawara a cikin hikima ko Allah zai sa ta gane ta tsaida hankalinta waje guda ga mijinta. Matuƙar zafi rayuwa ta Hajiya Basariya. Dan tana dira a gidan kawu Mani da ke wani ƙauye a Ingawa Local Government ya ƙwace wayoyinta duka. Ya kuma shimfiɗa mata sharuɗan zaman gidansa. Za ta hauyi masa magiya daban haƙuri ya ce baya buƙata. Lokacin da suka iso dambun tsakin masara suka yi mai daɗi ya ji zogale da gyaɗa abinsa. Ga man ƙuli mai ƙamshi ɗan asali. Amma ita 'yan rainin wayo sai ta ce ba za ta ci ba. Babu wanda ya kula ta kuwa. Da daddare tuwon dawa aka yi mai daɗi nan ma. Har da naman zabuwa a miyar. Dan duk da kawu Mani na ƙauye miyar gidansa kullum da nama. Kiwo yake sosai na dabbobi kala-kala. Nan ma ƙin ci ta ci biskit ɗinta da ta ɓoye a kayanta da drinks. Duk da ba wai ya ishe ta ba ne sai ta daure. Washe gari da safe ana idar da sallar asuba da kansa ya ƙwanƙwasa mata ɗaki. Yadda ta fito ya fahimci ma ba ta yi sallah ba. Aiko nan take ya balbale ta da masifa. Ya kuma tabbatar mata shi ba a masa lalaci a gida musamman na ibada. Da haka ta tattara ta koma ɗakin iya matarsa. Sosai hankalinta ya tashi da jin hakan. Amma kuma babu yanda ta iya haka ta je ta yi sallah. Tana idarwa ya ce ta fito. Tsintsiyar kwakwa ya jefa mata ya nuna mata tsakar gidan alamar shara. Kana ya koma kan ɗan dutsen da yake zama a tsakar gidan daga can gefe ya zauna. Ba ƙaramar raunana zuciyarta ya yi ba. Don ta san babu abin da ya damu kawu Mani da shekarunta hora ta zai yi yanda ya kamata. Shi yasa ta so ta gudu gidan mijinta. Babban tashin hankalinta kayayyakin da suka amso da maman Yasira suna can ta baro su a gado na gidan yayanta. Ga Husna kuma bata san halin da take ciki ba a yanzu. Haka dai ta yi sharar a jigata saboda abu ne da ita kanta bata san adadin shekarun da ta ɗauka ba ta yi ba.
Ga tsakar gidan ƙaton gaske, kun san dai gidan ƙauye akwai yalwar albarka. A gidanta komai 'yan aiki ne ke mata. Wataran ma su yi ta ce bai yi ba sai sun maimaita. Tana gama share ƙaton tsakar gidan ya ce ta shiga turken dabbobinsa da ke zagaye da danni na ice. Wani irin amai ta dinga ji na masifa na taso mata. Dan sun yi ɗanyen kashi ya haɗe da fitsari, abin ba a magana. Sai kawai ta ji hawaye sun ciko mata idanuwa. Aka ta duka ta yi sharan nan, da ƙyar ta gama, tana gamawa amai ya taso mata sosai ta hawi. Yi kawu mani ya tamkar beji ta ba, balle kuma iya da ke ta hada haɗar ɗora wainata ta siyarwa ta safe da take yi. Gefe guda kuma ta dama koko ta ɗora ɗumamen tuwo na gida. Hajiya Basariya na kammala sharar kawu ya shigo turken. Ɗakin da ke gefen wajen ya nuna mata ya ce ta fiddo da abinci ta raba musu. Ta kuma wanke manyan kwatarniyar da ke wajen guda biyar ta haɗa musu ruwan dusa a ciki. Daga haka ya sa kai ya ficewarsa ya batta. Sosai Rabilu ya gigice da tsawar da Senator Bukar ya buga masa. Shi kuwa cikin matuƙar rufewar idanuwa da shiga tashin hankali mara misaltuwa ya ci gaba da faɗin. Ka yi wawan ina ne da ba za ka kira ni ka sanar min batun a lokacin ba, Rabilu? Sai yanzu za ka zo kana gaya min wannan shashashar maganar? Ai ko wallahi ko ɗan uban wane ne wanda ya aure ta sai ya sake ta. Dan ban taɓa son wata mace kwatankwacin yadda nake son yarinyar nan ba. Cikin girgiza kai Rabilu ya durƙusar da kansa ya ce masa, ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Ni ma na rasa ta yadda zan sanar maka saƙon ne wallahi. Tunda kaga tunda ka tafi ba mu yi waya ba balle na samu lambar. Amma ka gafarce ni. Auren yarinyar kuma ya zo da ƙura. Dai in har aka ce za a ƙwato ta akwai rikici saboda AA Darma ta aura. What? AA Darma? Sanato Bukar ya faɗa cikin matuƙar zabura, jijiyoyin jikinsa na mimmiƙewa. Dan baya jin a kusan nan an taɓa faɗa masa abin da ya girgiza masa zuciya kamar wannan da ya ji a yanzu. AA Darma ne ya auri 'yar shilarsa fa. Eh, lallai akwai yaƙi kenan a Abuja. Tsabar yadda Rabilu ya sake firgicewa da yanayin ogan nasa, shi kansa jikinsa rawa yake yi. Sai da ya ji da na sanin ma sanar masa zancen. To amma ya san dole ne ya sanar masa. Ko dan yanda tun jiya ya fahimci yanda ya matsu da jin wani abu a bakinsa gaba da Manal ɗin. Yau kuma yana fitowa a gida shi ya fara nema ya ce ya zo ofis ya same sa. A ɗarare kuwa ya zo amma ba shi da damar zillewa, dole ya faɗa. Munafiki, tashi ka bar min ofis. Kuma kar na sake ganin fuskarka sai na neme ka. A rikice Labiru ya fara ba ma Sanato Bukar haƙuri. Amma bai saurare sa ba sai ma cewa yayi. Idan ba zai fita ba zai sa security su zo su fidda shi. Ya san zai iya. Dan Sanata Bukar ba shi da kirki. Shi kanshi alaƙarsa ta yi tsawo ne saboda yana samo masa irin matan da yake so ne. Kuma a duk lokacin da yake buƙata. Haka ya tashi ya fito jikinsa a sanyaye. Don wannan hanya dai shi kam ita ce hanyar cin abincinsa. Ga shi tafiyar Sanato ɗin wata da watanni ta sa shi a halin rashin kuɗi. Ya dawo da tunanin yanzu zai jiƙe, ga kuma wannan akasi ya shigo. Amma ba komai, zai je ya yi tunanin hanya mai ɓullewa. Ya san wutar da zai kunno ta yanda dole Sanato Bukar zai neme sa da wurwuri. Washe gari kasancewar Manal ta san ba fita aiki za ta yi ba, tana idar da sallar asuba ta sake komawa bacci. Bayan ta ba wa Ummu saƙon wani document ta ba ma Eke. Ummu bata hana ta kwanciyar ba, don ta ga ta raba dare tana aiki jiya. Sai da ma ta ce ta kwanta sannan ta ce to, amma da ba don haka ba ai ba za ta bar ta ta kwanciyar nan ba. Dan ta ɗauki ɗamarar hana Manal zama irin su Nibras a gidan. Tana son bebinta ta hori da kulawa da mijinta. Duk da ta san Amima ba wasa bace wajen tarbiyyar yara. Haka ma a bayyane yake ga Manal ɗin. Yau Ummu ita kaɗai ta haɗa breakfast ɗin da taimakon su Inti. Bayan ta kammala ta bar musu su shirya a dining, ita kuma ta nufi yin wanka. Dan ta san ita ma Abba na hanyar dawowa tunda ya ce shigar safe zai yi. Har yanzu Manal na ƙudindine ne a dobet tana bacci hankali kwance. Bayan kammala wanka Ummu shiryawa ta tana fita ta samu Fauzan kawai a falo yayi zaman karyawa. Dan yana son fita da wurwuri ne a cewarsa. Gaishe da Ummu ya ta amsa masa da kulawa tana tambayarsa iyali.
Shi ma ya tambaye ta, Manal ta ce tana bacci. Oh, na manta Ummu ta ce yau ba za ta aiki ba, tana hutu ko? Ka san saboda tafiyar su gobe ne. Ah, wai China ɗin dai? Eh. Duk da dai ba mu da matsaya don abban ku bai ce komai ba har yanzu. Murmushi Fauzan ya kana ya ce, a'a Ummu, karki damu, zai ma barta, ai aiki ne. To, Allah ya sa Fauzan abban ku ne rikicinsa yawa gare sa. Yan dariya ya yi Fauzan ɗin ya daidai lokacin kuma ya shigo da sallama. Yau dai normal shiga aka yi ta yadi ruwan toka mai duhu sosai. Kai da ka kalle sa ka san an siye sa da kuɗaɗe masu tsada. Dan ya kwanta lif-lif kamar ajiyar ƙanƙara. Rigar ba wata mai tsaho ba ce, haka ma hannunta gajere ne ko gwiwa bai kai ba. Babu dai hula amma ya yi kyau sosai. Briefcase ɗinsa ya ajiye a saman kujera kusa da wadda ya ja zai zauna, cikin muryar nan tasa mara hayaniyar sauti ya ce, "Good morning, Umma." Yayi Fauzan, "Morning." A tare suka amsa masa. Yayi Fauzan ya ce masa, "Ya dai autan Ummu, na ga kana ta kumbura?" Kin kula shi AA sai ma jan flask ɗin gabansa da ya buɗe don ya san me bi kunu ne. Sai Ummu ce ta ba ma Fauzan amsa da faɗin, "Fauzan, ka dai saka ma autana ido a gidan nan wallahi." Yadda dariya Fauzan ɗin ya kana ya ce, "Ummu, babu wani saka ido fa. Shi ɗin ne sai a hankali. Yanzu haka fushin nan dan Lili ba za ta aiki ba ne yau." Ummu, zan bar masa wajen nan. Ee ya faɗa cike da shagwaɓa. Dariya Ummu ta danne ta ce masa, "Ka ga manta da shi baby. Ci abincinka, ni zan maka maganinsa. Dan kawai mutum ya tashi da son rashin maganarsa sai kuma a fassara sa?" Dariya sosai Fauzan ɗin yake yi. Sai ma ya miƙe abinsa don ya kammala karyawa. Dukowa ya saitin kunnen Ee cike da raɗa ya ce masa, "Saboda kai kwarkwar ne shine ka tsara su Ummu da sunan aiki kai dalili a China ko? To ka tura min 100K ko kuma na tona cewar honeymoon za a je ehe." Yana gama faɗa yayi gaba. Sai da ya je ƙofa sannan ya juyo kamar yadda ya zato kam hararsa AA ɗin ke yi. Eh, harare ni da kyau ni dai, in ji Alhaji. Idan ba haka ba za ka ga tone-tone yau. Ya fice wasa. Karan farko AA ya saki murmushi tare da girgiza kansa. Har cikin ransa yana ƙaunar yaya Fauzan ɗinsa. Don soyayyar 'yan uwansa ta musamman ce a gare sa. Abincinsu ya ci gaba da ci suna ‘yar fira da Ummu. Shigowar Nuratu ya sa shi yin shiru. Sosai ƙamshin turaren da ta bulbula ya fara hawar masa kai sosai. Don ko kaɗan bai kalli ma ya san inda take ba. Gaishe shi ma da ta yi hannunsa kawai ya ɗaga mata. Tabbas yana son ƙamshi, amma ba irin wannan mai hawa kai tamkar na mahaukata ba. Balle ga
Humra, original humra, wato nurul kalbi, hasken zuciyar miji. Wannan humra in kina shafa ta ko, mijinki bai zai taɓa jin ƙanshin da ya yi mai daɗi ba sama da taki, sama da naki. Wannan gaskiya amma ta mallaka ce, saboda duk ki shafa ta, wallahi sai namiji ya neme ki da izinin Allah. Duk kika shafa ta, tana da sirrika a cikinta. Wannan humra da kike gani, wannan hasken zuciyar miji, wannan nurul qalbi da kika sani, in kika yi amfani da ita, Yar uwata, garke ma cuce oga in kina al'ada ki amfani da ita. Gaskiya kake cuce shi, saboda wannan nurul qalbi da kika gani, wannan humra ta nurul qalbi, in kika yi amfani da ita, habba ma sai ya zance muku ba, kawai dai ku shafa ta. Amma namiji ko bai da lahiya, ko gaba ne bai tashi, sai ya tashi. Da zaran ya so suna ƙanshin ki, sai ya tashi, kuma sai ya yi mu'amala da ki, kuma sai ya ji yana bala'in son ki. Wannan humra ta nurul kalbi, yar uwata, wannan tana tare ba normal humra ta ba, akwai sirrika a cikinta sosai. Kuma in zaki shafa ta, zaki karanta malakin nasu kafa 7, ki tofa a hannunki, sannan sai ki ɗan ɗiba sai ki shafa, sai ki ce Allah ka mallaka min mijina a tafin hannuna. Zo ki ga gigicewa da rikicewa, zo ki ga yanda ake sabbatu, yanda za a maƙalƙale ki, ba a son ko kaɗan ki ɗaga. Wannan humra ta nurul kalbi duniya ce.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.